Rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, wannan cibiya Fadimatu Islamic Herbal Center, za mu ɗora akan bayanin mu akan sunayen Allah wanda muka ɗauko 100 ba ɗaya da bayanansu da fa'idodinsu a wajen malaman maganunuwa. Yau za mu tashi a sunan Allah na 11, Alkaliku. Sunan Allah Alkaliku, ma'anarsa sarki mabuwayi, mahalicci, maƙagin halitta. Shi ne wanda ya fara halittar kuma ya halicce ta kuma ya ƙage ta. Wannan sunan Allah a ma'aunin abajada sunan Allah ne da yake da adadi 731. ‘Yan uwa, wannan sunan Allah a wajen malamai na maganunuwa akan yi amfani da sunan Allah Alkaliku, ma'ana sarki mahalicci wanda ya halicci dukkan halittarsa. Ana yawan karanta shi domin samun matsaloli ko kuma ce samun nutsuwa ga matsalolin da suka shafi kokwanto a cikin zukatan al'amura ko a zukatan mutane. Yan uwa, duk mutumin da yake fama da yawan kokwanto, ya ga yayi kaman bai ba, kaman yayi kaman bai ba, kaman tayi kaman bata ba, ta yi amfani da sunan Allah Alkaliku, mahalicci, a tofa adadinsa 731 a cikin ruwa, zai dinka sa wa mutane maza ko mata nutsuwa. Sannan uwa uba kuma, wannan sunan Allah Alkaliku akan yawan tofa shi a jikin naman raƙumi bayan an gasa shi ko ƙaƙa, 'yar hanta ko 'yar tsoka ko ƙaƙa, wanda an tofa adadin 731 a wajen malamai na maganunuwa, ɗauki Shehu Umar Andaki, ɗauki Imamul Gazali da hauransu, suka ce yawan tofa shi a naman raƙumi yakan, in an tofa a gasa a cinye, yakan sa mutum ya zama ainihin mai ƙarfin zuciya, ya zama mai zurfin tunani da haddace abubuwa da gane abubuwa a rayuwarsa. Mahaddata Ƙur'ani su rinka ƙoƙari da irin wannan, ko wanda karatun Ƙur'ani yake ba shi wahala wajen kiyaye shi. Shi wannan shine sarki ba Alkaliku, mahalicci wanda ya halicci dukkan halittar samman bakwai da ƙasan bakwai da halittar babun ma kanta, ita kanta babun ma shi ya halicce ta, sannan shi ya halicci akwai, shi ya halicci sarari.